Ɗan almajiri, a bani na annabi to allazi wahidin.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين.
Sometimes I wonder if really the idea of a United Nations Sustainable Development Goals, SDGs, will ever be attained. Maybe somewhere in other parts of the world, far from us, because our problems are real and not mere imaginations. This thought keeps me awake all night. Why do we have children on our streets? Why must an innocent child be left to the mercy of nature and charity? Will this practice guarantee development? As young filmmakers that care about our communities and development, we decided to carry out a community film project with the Almajiris. It all started with a little conversation with Fiona Lovatt from the Lovatt Foundation. She's an educationist and some kind of humanist from New Zealand. She provided a safe space, accommodation, and food to a handful of children from the streets of Kano City in northern Nigeria. She called the apartment Gidan Dadi, Sweet Home.
Muna tare, ina karatuna na allo da sauran 'yan uwana almajirai. Allah ya haɗa mu da Malama Fiona, Allah ya saka mata da alkhairi. So kuma bayan mun haɗu daga baya, ta ci ta riƙe mu kusan a matsayin 'ya'ya, ta samu a makarantar boko, muka ɗan fara fahimtar wani abu ma na rayuwa wanda ba mu sani ba.
We decided to share this space with the children for a couple of weeks, learning from their gifts. We traveled 416 kilometers, almost 5 hours and 30 minutes, to share this space with the children living in Gidan Dadi for weeks. Many of them were picked from the streets, while others lost their parents in the Boko Haram attacks in northeastern Nigeria. For others, it is the love of the Almajiri system and religion. However, government neglect of the educational system also inspired others to follow the religious education that guarantees paradise.
I based here in Kano. I was born here in Kano too, and my parents also are from Kano. I was brought to Almajiri school. Like, that is very long story. So, but it was like 2007 when I finished my primary school. By that time, there was one a very long strike that rumors is going around in the city that Boko school is going to be stopped. So I was shocked. So I told my father that I think it's time for me to go to Almajiri school.
According to UNICEF in 2020, about 10 million children are out of school, and it is difficult to estimate the number of children in the Almajiri system in Nigeria. With the COVID-19 pandemic, many died on the streets. Some state governments in northern Nigeria deported many to their respective states. But it still did not solve the issue. Our short film shows how we bridge the educational gap by taking film and storytelling to the children of Gidan Dadi.
Larai. Yar.
Without institution of formal school system, a people can also learn and love, and the arts give us that platform. We started with simple narration of events like this.
I hope Hausa na yi daidai.
Eh, a ai na N, akwai N a gaban A. Gidan.
Gidan.
Yawwa.
Interestingly, Many of them hope to be filmmakers in the future. So, we take them through the simple process of camera operation and story development. In the end of this is our outcome, a film shot on video technology called Larai 'Yar Gidan Baba. The story represents a cry and the aspirations of a generation.
Irin tatsuniya ka dawo mana da labari ba ba dan nan da nono baya ba. Gata nan, gata nan. An yi wani gari mai suna Gangara. Akwai wata yarinya wacce ake kira Larai da ɗan uwanta
A Larai, me ya faru?
Mun je wajen ɗiban ruwa, ko da rana mun je suna cewa fuskar mamanki dodo, gudun mu suke yi.
A Jamilu, me yake faruwa na ganku kuna zuwa da kuka?
Eh, kullum mun je da muna ball, sai su gudu su bar mu ball ɗin, su ce in je yi ni ɗaya fuskar mamanmu dodo.
Me ya faru? Ina wanki a waje lokacin kuna ƙanana. Ina gidan ɗakin bukka ne. Ɗakin bukka ne. Na wullo Jamilu, wuta tana ci a ɗakin baba baba. Na wullo Jamilu, na zo wullo Larai. Sai wuta ta faɗo a jikina. Kenan. Amma ku yi haƙuri ku yi karatu.
Sun kyautata wa mamansu, sun je ƙasashen waje, sun yi kuɗi, sun yi karatunsu, sun samu kuɗi da dama da gidaje. Larai ta samu kuɗinta, ta dawo ta kyautata wa mamanta. Jamilu ma ya dawo da gidaje Da motoci da arziki da ilimi da komai. Ya tara dukiyoyi da dama. Sun kyautata wa jama'a da 'yan uwansu. Sun sa uwarsu sun fita da ita ƙasar waje, sun gyara mata fuskar su, sun gyara musu fuskar ta, ta dawo yadda take. To, a ƙarshen labarin ƙurunƙus. To, bari ku ji wannan waƙar da Jamilu ya yi. Wata dama duniya, wata dama mara haƙuri.
Wata dama duniya, wata dama mara haƙuri. Wata dama duniya, wata dama mara haƙuri. Wata dama duniya, wata dama mara haƙuri. Wata dama duniya, wata dama mara
Ya isa, ya isa, Abbas. To yanzu me kuka fahimta a wannan tatsuniya?
Alkhairi ya fi mugunta.
Da ba su da haƙuri, abubuwan da ake musu a makaranta, ba za su zauna su yi makarantar nan ba.
Yayi, ku tafa mai.
To, ku kuma sai dai mu ce mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi, kun koya mana fim, kun koya mana yadda ake yin comedy, su meme. Ko da yake ma idan kuma kuka tafi mu ma za mu iya yi, don kun zo kun koya mana. Abin da dai za mu iya ce muku, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
Ku kanku da kuka yi tunanin ya kamata ku zo ku gwada ma su yaran nan wani experience naku wanda kuka sani, wanda mu ba mu san da shi ba, ku koya musu, sannan mu ma da muke tare da su mu ma mu koya, mu fahimci abin da za mu iya fahimta. So za mu ce ku kanku ba abin da za mu ce sai dai mu yi muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar yadda kuka zo kuka kwana da mu kuma ba ku ƙi abincin da muke ci ba, muka ba ku ku ci. So duk dai da komi kuka kwanta inda muke da sauri. So gaskiya da sauransu, gaskiya mun ji daɗi sosai hakan da kuka nuna mana. Sai dai mu yi muku addu'a kuma abin da kuka yi mana Allah ya sa ku samu wanda za su yi muku. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa kuma ku koma gida lafiya.
Saying that I want to be an film editor, film editor. And by your coming, you guys, when you came, I felt now it's time to fulfill that dream, because I even forgot about that dream. But you are about to make my dream into reality, because you said now the films that have been made are just short. I am going to be participating in the editing of that film, and you are expecting me to take that as a gradually, continuously practicing it. So you see, you are really helping me understand, fulfill my dream. And even these children, I've been thinking if there is any way they can get some such skills, because that's what makes us different, you know. Because like you can see, we are still yet to get into university, but we still have this people think that we are even into university.